Shi sa Shehu, me da ka faɗi kan wanga shekaran ga da Allah ya ba yawancin shekaran ga?
Muna ma Allah godiya, muna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam godiya, saboda yau musulmi ake celebrate Ghana ga.
Me yasa ka ce haka?
Saboda National Chief Imam ya zamo ne symbol of peace.
Ka gaya mana wani abu ɗaya da ya zama haka.
Abin da ya yi ni na ji daɗi, na rasa kan da dai da kaina, shine visiting da ya visit church.
Allahu Akbar.
Because yau 'yan Christians da ke garin ga an nan su suka ba iyaye mu wurin zama.
Haka nan ne.
Har yau mu ma muka zo muka zama 'yan gari. Shi yau ya tashi shugaban musulunci, musulman Ghana duka, jagoranmu, ya je wuri. Ashe mu gode ma Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Because yanzu ya bari mu da 'yan uwaye mu Christian she mu saɗu mu yi ɗaya, mu yi sinsiya ɗaya saboda Ghana ya ci gaba. Ba wanda ya yi wanga abu shi musulmi.
Allahu Akbar. Shi yasa me da ka ce ma malam kan haka?
Allah ya kara mai yawancin rai, Allah ya ja zamanin shi. Mu kuma da muka zama jikokin shi, Allah ya sa muna fahimta, ya kara muna hankuri da biyayyan manya, mu ma mu samu dacewa.
Mun gode sosai. Muna so mu san sunanka kuma da kai wane ne cikin wanga al'amari.
Sunana Abdulaziz Haruna Futa, National Nasara Coordinator, NPP.
Wow, Allah ya saka ma Mr. Aziz. Mun gode da samun ka, mun gode sa Allah ya saka. To ga kuma babban yayan mu kuma wanda da mu samu dan magana da shi. Jama'a, kamar da kuka sani, kar ku gaji da mu, da'ima muna tare da ku. Shi wanga zaman ga zama ne wanda ya fi ƙarfin mu da kanmu, amma cikin iko su Allah kuma ga mu nan, mun gode. To yanzu dai da mu yi dai she mu ce to ku dai bi mu har yanzu. Muna son samun ka nan yayi amfani sosai. Yankuri, kai ne wani ne babban yayan?
To, ni ne kamar kan da kowa ya sani, Alhaji Alhassan Chota. Kamar kan da kowa ya sani, lakani Chota, Diamond Chota.
Wow, Diamond Chota da kanshi. To Allah ya saka. Yankuri, kan 100 years malam ga, me kake da ga mutane kai?
To, kagan yau, shi mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kafin mu fara magana, shi mu ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kara ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, Allah ya kara mai shekaru. Saboda yau, abin da malam ya yi da wanga 100 years da ya samu, wallahi, ya fito da duniya cikin wani dufu ne, ya sa mu cikin wani haske.
Mun gode, Mr. Chuta, mun gode da samun ka cikin lokacin ga kuma ko kana da wani magana da ga mutane kuma kan haka?
Maganar dan gaya da mutane ne yau, mutane su bar mu gane kamar addinin musuluncin nan, mu da 'yan Christian ba bare ba ne.
Haka ne.
Mu duka mu guda ne. Allah nan ɗaya ne. Allah ba biyu ba ne. Kuma mu duka mu bautan shi muke yi. Yau mutane na magana wai sun ga malam ya je ya ziyarce abin ga pastor. Allahu akbar, sai mu ce alhamdulillah. Don malam ya kawo mana kwanciyar hankali cikin garinmu na Ghana.
Na'am, mun gode.
Don yau, the whole duniya ba taba samun abin da malam ya yi ba, kuma an faɗi. Ya kawo peace cikin duniya, kuma garuruka da za su doki example da abin da malam ya yi, ya so ya kawo zaman lafiya tsakanin Christians da musulmai.
Shi yasa me da ga da musulmin Ghana wanda suke irin batu zattutuka haka, me da ga musu?
To, sai in ce musu, kasance rashin sani ya fi dare dufu. Allah Ubangiji ya bar su gane. Allah ya shiryar da kowa. Mu duka mu musulmai ne, kowa na kuskure. Maybe cikin kuskure suka yi wannan magana. To Allah ya shiryar da su. Allah ya shiryar da mu duka. Kuma malam, Allah ya kara mai 100 years kuma ya karu.
Mun gode, Shehu Chuta, mun gode, Allah ya saka mu da, mun gode samun ka. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, al'amarin malam ya fi ƙarfin hankalin mutum. Wani abu na nan baiwa ne na Allah. Ba wai ilimin ka ba, a'a, wani abu na nan Allah da kanshi ke samu mutum, Allah kuma ya bar mai shi yayi. To Allah ya bar muna malam, Allah ya kara mai yawancin lokacayya, Allah ya sa a gama wannan taro lafiya. Muna jiran dai shi shugaban kasan da kanshi. Shi yasa jama'a, har yanzu kar ku gaji da mu, ku yi tarayya da mu, da mu kawo muku duka barnamijin da ne so ga gida. Wassalamu alaikum jama'a, har yanzu kuna tare, mun gode.